La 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 la. Eh, Ɗailu.
Eh.
To, me kake saurare haka?
A kai dai ban wata duniya.
Kai, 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 kai! Masu gidan da kowa, kowa da kowa ya fito. Ina kuke ne? Kowa ta zo nan. Ko je can. Je can. Dawo nan. Yawwa. Ke mai kamar coka zo nan masifaffa. Da ganin da wannan zama aure sai ya gagare.
Wannan ina ma za ma ka iya zama aure. Wannan here a nan ɗin. Here a nan ɗin mu yaye ta.
Ɗailu.
Eh. Eh, kana ji ba?
Eh.
Abin da ya sa muka tara ku a gurin nan shine za mu kafa doka sabuwa a cikin gidan.
Kwarai kwa ɗan ilu, ka taɓo mani inda yake man ƙaiƙayi. Ai dokokin ma ga su a rubuta sala sala.
Doka ta farko ita ce duk wata matar aure ko matar banza da za ta fita daga cikin gidan nan, to ta tabbatar da mun shigo gidan nan mu muka buɗe mata ta fita, sannan za ta da mu buɗe mata ta shigo, sannan mu fita mu yi harkokin.
Kwarai kwa. Ai, ah, muna magana kuna magana.
Mu muka aje ko kuka aje mu?
Da za ku shigo gidan nan haka muka yi a girman da ku kuka sa hannu a bisa yarjejeniya.
Ga dokoki na rubuce.
Wane irin doka, wane kotun duniya aka rubuta wannan dokan?
Wannan doka a kotun Farfesa Asolo Bawale.
Yawwa!
A Sologini?
Bawale ƙwarai.
Shini.
Kuma wallahi ƙaramin laifi zaki zai sa a rataye ki a gidan nan. Hukuncin rataya, hukuncin kisa, hukuncin halbi yanzu muke aikata shi. Duk wanda za ta fita ko ta shigo ko ta kawo saurayi, to za ta cire mana kaso 30 a cikin 100 na abin da ta samu a wurin saurayinta.
Wanda ya sai min wannan tsarin. Wannan
Dakwa.
Yawa! Haka zalika doka ta gaba ita ce kowane bayan kwana 3 za mu an wa kowace daga cikinku domin mu ma mu rage zafi mu san daɗin duniya.
Mu kai mata hari.
Yawa, sannan za mu zo za mu shigo da tramal paket ɗaya, sai na shanye ta duka in shiga ɗakin ki saboda gudun matsala yayin su kuwa.
Kwarai
Sai ka siyo turamo ba karan kanka kai ma turamo. Eh,
Ke Asabe ba ki jin magana wallahi Asabe. Sai da kika zo gidan nan labe labe, amma idan ki ya buɗe.
A da kenan, ai a yanzu idan ta waye. Da da idan bai waye ba ne, amma yanzu idan ta waye.
To shikenan.
Mu za ki nuna wayewa?
Ah, muna magana kuna magana.
Mu muka aje ko kuka aje mu?
Da za ku shigo gidan nan haka muka yi a girman da ku kuka sa hannu a bisa yarjejeniya.
Ga dokoki na rubuce. Doka ta gaba bata.
Doka ta gaba. Idan muna cikin gidan nan, kar wata mace a gidan nan ta saka hijabi. Ta bari sai in mun fita.
Yanzu muka san inda kuka dosa. Yanzu bayani ya ga nuna.
Sosai mana. Ke, isuru.
Yawwa.
Ba wata mace da za ta saka mana hijabi.
Yawwa.
Tana yawo da shi a gidan nan. In za ku sa hijab ɗinku, ku bari sai mun fita. Kai bari ki jin gaya maki. A dokokin kotun Farfesa Asolo Bawale, nan wata ta ɗauki buta da bokiti ta shiga ban ɗaki ta fasa. Wallahi da muka saka harbe ta.
Ni na riƙe ka lokacin kana har dum mu da muka gina gida don a aikata abin banza a ciki.
Ina zuwa, ina zuwa. To abin da za a ɗan yi tun da yaran nan sun riga da sun girma, sun gane idan su ya buɗe sun kwarkware. Yanzu yanda za a yi, sun zama ƙwararru a gidan nan. A cikin albashinsu da suke bamu, ma'ana kuɗin haya, za a cire masu kashi 30 a cikin 100.
Yawa, saboda haka doka ta farko da ta uku da ta shida duk sun kammala.
Duk sun kammala.
Kowace shagiya ta koma ɗaki.
Kowace ta koma ɗakin ta. Wallahi tallahi, kowace ta koma Ya bingin bingin da ke.
Mu je mu gama da
Shagiya fingin fingin. Ni wancan ce daidai da ni.
Kaga wannan? Kaga wannan?
Wannan ko lodin agumale ba za ka ɗauka.
Ko ba
Yadda ka san cinye ta suke haka. Ina ga waccan ce waccan ta kai ta gurin malamai.
Ai
Heggiya ce ka san waccan.
Eh, ko ka garasu?
Eh oga, na
Abin da yasa na kirawo ka, akwai wani gaye da ake kira Baban Taku. Ya an san mun kaya na kimanin miliyan 2.
Okay.
Yanzu kimanin wata 8 kenan ina neman sa ban same sa ba. Amma na ji an ce shi mabiyin mata ne.
Okay.
Duk inda yake yana gidan karuwai. Saboda kwana yake da karuwa. So, ina so duk inda zaka je, to ka neme shi a gidan mata.
Okay oga, eh ka ce dai shi dan na'u ne, duk inda yake yana a gidan mata kenan.
Gidan mata yake.
Okay, ba yawa za mu taga.
Ka san mu ba inda ba mu shiga ba.
Gaskiya ne.
Allah wallahi. Gidan mata dai ko?
Abin da yasa ban sako 'yan sanda a cikin maganan ba, saboda kayan takaka ne. Hakan aka yi hakan ina ruwa. Shi yasa na kirawo ka domin in baka aikin.
Ok, to ba matsala. Amma sai dai yana da matsala kwara ɗaya, kai ka sani ba sai na gaya ma ba, harka ce ta kuɗi, in ji aljihuna da nauyi, ka gane ai.
Eh, duk wannan ba damuwa bane.
Yawwa.
Kayana dai su fito. Ko kuɗin kayana.
Ok.
Tsaya, dakata, ka san yadda za a yi? Yau fa ba za ni gurin katuwar nan ba, wajen yan siririyar nan, yan farar nan zan je. Kai gurin ta za ka.
A ka koma.
Wallahi ba za ni ba.
Me yasa?
Kai, alƙur'an ran nan da ƙyar na kwaci kaina.
Yau mu je mu.
Ka dai ji abin da na gaya ma.
Kai ka san cewa ni a cikin gidan nan ba wata mutum.
Gwanja ya ne ba za ka zo yanki na ba ne?
Wa, in zo yankin ki? Ai wallahi ba yau kaɗai ba, har abada ni da zuwa yanki. Ran nan fa da ƙyar na kwaci kaina a gurin. Kin ga daidai da ni can. Ƴan ɗagwas ɗagwas wallahi. Wallahi, kin wanda ya rasa. Ba nan za ka kalla ba. Ka san yadda za a yi? Ka san wallahi da ƙyar satin da ya wuce na kwaci kaina a wajen waccan ƙato. Wannan ita ce daidai da ni. Haƙuri za ka yi ka bar min wannan, kai kuma ka koma can.
A gidan nan ba mutum da yake
Me ke mu shiga ciki?
Dama kin san yau na sha magani.
Maganin me?
What?
Ce ko kuɗin ban ta ka ce ka sha magani.
Ke, mu je daga ciki ko?
Dakata. Ranar na ji kuna faɗa da wannan. Baka gama biyan ta kuɗin ta ba. Don haka sai na ji a ƙas.
Ba, yau dai ko kwandala ban da ita. Amma dai ga wayata dai ta fi ƙarfin 6,000.
What?
Idan na kawo 6,000 zan zo in karɓi wayata. Yadda kai gani a matsayin ke wallahi ko kai na zan iya sayarwa in zo in biya kuɗin nan. Mu je. A, mu je mana.
Dan uwa, dama ina so in gaya maka wata magana. Wallahi nan unguwan, nan gidan nan ba karamar faɗala ake yi ba. Wallahi a wannan unguwan ba ƙaramin masifa aka kawo mana ba.
Haba akramakallahu Malam Audu. A matsayinka na babban malami kake irin wannan zantuttuka?
Ba zantuttuka ba ne, na kawo ma magana ne da mu samu maslaha.
Ko da wani ka gani yana irin wannan maganan, kamata ya ka kuɓe shi. Wannan fa gulma ce.
A'a, baka fahimce ni ba ne ba dan uwa. Masifa ne wannan gidan, a wannan abin da ake wannan gidan, wallahi masifa ne.
To wannan dai ba ita bace mafita. Akramakallahu Malam Audu, ya kamata a ce ka tuna da Suratul Kahfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu matakan gyara har guda uku. Na farko, idan ka gani ko ka ji, ya kamata a ce ka je ka yi nasiha. Idan wannan ya gagara, ba ta samu ba, to sai a shiga mataki na biyu, wanda shine a kai ga hukuma, su za su ɗauki mataki da kansu. Idan har yanzu kuma wannan ma bai samu ba, kai ɗin sai ka kyamaci abun a zuciyarka, ka guji wannan gurin ma. Za ka iya ƙaura ma daga inda ake aikata irin wannan ɓarnan zuwa wani guri. Duk wannan hujjoji ne masu ƙarfi akramakallahu. Ba irin wannan ba ka dinga gulma a nan gurin a matsayinka na malami.
Dan uwa, ba gulma ba ne ba. Nan hanya na ne, ina wucewa ina zuwa gida. Ba hanya na ba, ba gulma ba ne ba.
Yanzu ni a matsayina na almajiri ɗan uwanka, shawara ce. Amma sai abin da ka gani.
So dan uwa, yanzu me abin yi?
Ni a ganina abin yi shine da ni da kai, in ma akwai wani ɗunguma, mu je gurin mai unguwa. Shi ya kamata a ce ya duba lamarin nan.
To shikenan. Bismillah. Mu tafi.
Ya kuskure ya taɓa yaran.
Kai, annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya ma fi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani riƙaƙƙen jan wuya da wasu arna a bayansa, sai na ganka da wannan 'yan tsakin.
Kai! Wato abin ya bar ƙofar gidana har ya dawo cikin gidana? Which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujeran falo na. Ko da yake ba laifinka ba ne.
Rayuwa da lokaci.
Kun manta a dokan aikinmu babu duka?
Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba a kan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido. Kara zuba bai kamata ba.
Wani irin aiki kuke min yanzu?
Sai na aika ɗanka lahira.
Rayuwa da lokaci.
Billahi la ilaha illahu, Alhaji Sadiq ne. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba.
Kai, ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana?
Ko gidan wa kake nan ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana, ka san ko da waye ita.
Rayuwa da lokaci.